Bismillahir Rahmanir Rahim. Tubali wato Dr. Rayyan, babi na 83. Ramadan da Riyam Nisra ba cikin tsananin tausayi suka ce, "Anti, ki yi haƙuri, ki daina kuka, insha Allah ba za mu sake barin ki yi kuka ba." Shashshekar kukan ta fara ja da ƙarfi, sai dai ina, abin ya ci tara. Haka ya sa Rayyan kuma rungume ta, Allah ya sani ya mance ma a cikin mutane suke. Yana kuka ya ce, "Janna, ki kalle ni, insha Allah zan zame miki nagartaccen miji. Mai jin ƙai, tausayi, kulawa, sadakarwa, zan zame miki bango abin jingina, kuma garkuwa ga duk wata cutarwa da izinin Allah." Kai kawai ta fara gyaɗa masa yana ƙwato numfashinta. Amma ina, tak numfashin ya tsaya, ta lafiya jikinsa a some. Cikin tashin hankali ya ɗan janye jikinsa tare da jera mata kira. Ramadan ne ya miƙe da sauri yana cewa, "Ya salam, Hamarayyan su ma ta fa." Gaba ɗaya hankalinsu ya tashi, hakan ne ya sa duka suka yi kanta. Mami ce ta sa hannu ta amshe ta daga jikinsa saboda ganin yadda gaba ɗaya jikinsa yake karkarwa, ya kasa yin komai. Anti Dija ce ta miƙe da sauri, ruwa ta kuma ɗaukowa mai sanyi tana miƙa musu. Cikin sauri mami ta yayyafa mata a fuska. Nan kuwa aka yi sa'a ta farfaɗo da wani sabon kukan. Rungume ta mami ta yi tana mai ɗan shafa bayanta da tausar zuciyarta da sanyaya kalamai. Jin kiran sallar magariba da aka yi ne ya sa kaf mazan sauke numfarfashi tare da miƙewa suka farfaci harabar gidan. Alwala suka yi, kana kaf suka nufi masallaci. Matan kuwa cikin sanyi mami ta miƙe tare da kamo hannun Janna da ke tashar sheka ta miƙar da ita. Mami ce ta nuna mata ɗakin, sai kuma Anti Dija da Zaitun suka bi bayanta. Cikin sanyi da lallashi mami ta kalle ta lokacin da suka shiga cikin ɗakin, cikin tausasawa ta ce, "Janna, ki yi haƙuri kin ji, ki daina kuka. Ki shiga bathroom ki watsa ruwan sanyi, zaki ji sanyi a zuciyarki. Sannan ki yi alwala ki zo ki yi sallah a karo na farko a rayuwarki, ki ɗaga hannunki ki yi wa iyayenki addu'a. Shine abin da mahaifiyarki ta roƙa kuma shine zai sa su farin ciki, ba kukanki ba. Kana ki yi sujjada ki gode wa Allah da ya hana magautanka samun nasara a kanki, ya raya ki har kika san gaskiya." Cikin sanyi ta gyaɗa mata kai, ganin haka yasa ta tallafe ta suka shiga bathroom ɗin. Kana ta fito tare da ja mata ƙofar. Su kuwa su Anti Dija da Zaitun main falo suka koma, a bathroom ɗin ciki suka yi alwala. Kana mami ma nan ta fito alwallar. Mami kuwa sallayu ta shimfiɗa musu, kana duk suka kabbarta sallah. A can masallacin cikin gidan kuwa suna idar da sallah, Baba Maudo ya yi ta jero wasu Barista Abdulkarim addu'o'in neman musu gafara da samun intaccen makwanci. Ana shafawa Rayyan ya sulale ya fito ya nufi cikin gida. Ido ya ɗan zuba musu ganin duk suna cikin falon, ganin bai ganta ba ne ya sa shi wucewa ɗakinta. Jiyo shashshekar kukanta a bathroom ne ya sa shi kutsa kai ciki. Cikin bathtub da ke cike da ruwa ya hango ta tana zaune cikinsa, babu komai a jikinta sai kuka take har jikinta na rawa. Da sauri ya iso inda take, ita kuwa jin motsin mutum ne ya sa ta ɗago kanta. Ganin shi ne ya sa ta yin saurin matsowa bakin bathroom ɗin. Hannunta ta sa ta riƙe sawunsa tana daga ciki. Kanta ta manna kan sawunsa cikin tsananin rauni da kuka ta ce, "Nan zuciyata ta ƙuntata, ruhina ya girgiza a sanadin rashin muradin zuciyata. Nan ba ni da kowa a duniya." Da sauri ya zauna bakin bathtub ɗin, kanta ya manna da cinyarsa, cikin sanyi ya ce, "Janna, kina da ni, ki daina cewa haka, kina da ni. Kuma za mu samar miki zuriya mai inganci, zan yi miki ciki ki haifi yara da yawa. Ga ni ga yaranmu, ga mami, ga mami, ga Abba, ga Baba Maudo, ga su Abba Kabir, ga Zaitun. Kina ji Anti Dija da mami har suna yi mana kallon mai ciki. Da a ce haka zai tabbata da na yi farin ciki." Cikin sanyi ta fara sauke ajiyar zuciya jin yadda yake dan wasa mata ruwan sanyi a jikinta. Ganin ta yi shiru ne yasa ya tashe ta ya zub da ruwan bathroom ɗin ya zuba mata. Kana ya sa ta yi alwala, kana suka fito. Shi ya taimaka mata ta shirya, kana ya sa mata hijabi ta kabbarta sallah. Shi kuwa falon ya fito, nan ya samu su mami na zaune da alamun jira suke isha'i ta yi su yi sallah kafin su tashi. Shi jiyowa ya kalli Ramadan da ya leko tare da cewa, "Hammarayan, Abba ya ce ka zo mu yi sallar isha'i ta karato." To ya ce, kana ya bi bayan sa, so yake yi sallar ya rabu da kowa ya zo ya kula da jannarsa. Bayan an idar da sallah ne mami ta kai masa abinci falon Jannat. Kana mami kuwa ta shiga ta fito da ita. Su Abba kuwa a babban falon suka shigo baki ɗayansu. A nan inda mami da Zaitun suka jera musu abinci suka zauna. Gaba ɗayansu babu wanda ya ci wani abincin kirki. Ita kam ma Jannat kuka ta sa wa mami da ta matsa mata ta ce abinci, sai mami ce ta tsiyayo kunu tare da miƙa wa mami ta ce, "Ina ga gaba ɗaya ma cikin yana ya hana ta cin abinci. Don tunda suka dawo in banda kunu ba ta shan wani abu a bakinta sai Ɗazu ne ma ta ɗan ci lugui-lugui. Cike da tsananin farin ciki mami ta ce, "Masha Allah, masha Allah, alhamdulillah, Allah ya inganta ya raba ku lafiya." Sun koyar da kai ta yi tana mai tsiyayar da hawaye. Ita kuwa mami miƙa mata kwaf ɗin ta yi. Amsa ta yi tana mai zub da hawaye. Sun sa mata son haihuwa, musamman yadda nan yake nuna mata in ciki ne zai yi farin ciki. Da yadda ya nuna mata da haihuwa ne kawai za su faɗaɗa halinsu. A hankali ta kurɓi kunun saboda yadda Aunty Dijat ke haɗa ta da Allah ta sha. Kurɓa take yi hawaye na zubar mata. Su kuma haka suka ɗan tsatsakali abincin sama-sama. A can falo ma haka mazan ma basu wani ci abincin kirki ba. Rayyan ya fara tashi ya haura sama saboda so yake je ya watsa ruwa. Kafin nan sun watse a falon. Ai kuwa tayar suke da wuya Barista Kabir ya miƙe tare da cewa, "To mu za mu tafi Hafiz, ka je maza ka ce mamanka da Anti Janna su fito mu tafi." Kai Ramadan da Riyam Nasiru suka ɗago tare da zuba mishi idanu tare da cewa, "Barista da Anti Jannat kuma?" Da sauri Baba Maudo ya ɗaga musu hannu tare da cewa, "Kar ku sa bakinku." Yayi maganar da alamun shi ma Abba da Barista Kabir sun sanar da shi yadda auren ya kasance. Dr. Sajo da Alhaji Bala Tambari kuwa kai suka jinjina tare da haɗa baki wurin cewa, "Gaskiya ni ban goyi bayan raba yaran nan cikin wannan yanayin da suke ciki ba." Abba Rayyan ne ya ɗan jujjuya musu kai tare da cewa, "Dan Allah kada ku ce komai." Haka ne yasa suka yi shiru, kana suka miƙe tare da yin sallama da su suka tafi. Daidai lokacin kuma Aunty Dija da Zannat da Hafiza da Hafiz suka fito, wanda a tunaninsu Mami Barista Kabir ya kira ta ne don ya yi mata nasiha, shi yasa ba san me ake ciki ba. Suna fitowa Barista Kabir ya sa su Hafiz a gaba. Abba Rayyan kuwa cikin tausasawa ya ce, "Jannat, ki je wurin abbanki, akwai maganar da za ku yi, gobe da safe zan zo." Cikin sanyi ta ce, "To Abba." Kana ta bi bayan Aunty Dija, ta rasa wanne irin yanayi take ji. Su kuwa su Baba Mauɗe raka su suka yi har waje, a tare da Dr. Sajo da Alhaji Bala Tambari da Barista Kabir suka fita gidan. Suna fita Abba da Baba Mauɗe kuwa suka wuce ɗakin Baba Mauɗen suka zauna. Su Mami kuwa jin shiru-shiru ne yasa suka fito falo, ganin ba sa nan ne yasa suka tambaya ina Jannat. Cikin sauri Riyam Nasiru ya ce, "Su Abba sun sa ta ba Barista Kabir." Cike da mamaki suka ce, "Me yasa?" Kai suka jinjina musu alamun su ma ba su sani ba. Kai mami ta jinjina tare da zama a ƙasa gaban mami ta ce, "Tabbas akwai wata matsala, don tun jiya na ga alamun hakan, amma ni kaina ban san menene ba. Amma insha Allah zan bincika mana a daren nan." Ita kuwa mami cikin sanyi ta ce, "Okay, to dai ko an ƙi yayi wani laifi ne ɗan naki?" Kai mami ta jinjina, kana ta jiyo ta kalli Ramadan tare da cewa, "Kai ma ina zaton akwai matsala a lamarin aurenka nan da ƙyar in ba a ɗaga bikin aka yi ba." Cikin wani irin zabura Ramadan ya zazzaro idanu waje tare da cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah mami, kada ki sake faɗin haka, wallahi zan iya suma." Cikin tsara fuska mami ta ce, "Tafi daga nan, ba kunya." Jin haka ne yasa ma kawai ya haura sama yayin da Riyam Nasiru ya biyo bayansa. Ɗakin Ramadan ɗin suka shiga yana mai kiran Raihanansa. A can site ɗin Baba Mauɗo kuwa cikin sanyi Abba ya ce, "Daga yau zan dawo kwana nan Alhaji, wanda aka yi a baya ma rashin sani ne." Cikin dariya Baba Mauɗo ya ce, "Ka tashi ka bar min ɗaki na, ka je ka ji da rigimar Ramadan in ya ji an ɗaga aurensa. Kafin gobe ko mu ga iya tsaurin ido da rashin kunyar Rayyanu." Kamar da wasa fa ma, amma ina fir Abba ya ki komawa cikin gida. Sai da Baba Mauɗo ya ɓata fuska yayi da gaske kafin Abba ya miƙe ya nufi cikin gida. Jannat ko suna shiga cikin mota Aunty Dija ta ɗan kalle ta jin yadda hannunta da ta taɓa yayi zafi. Cikin kuka ta ce, "Jannat, zazzaɓi kike ko?" Kai ta jujjuya mata alamun ita ma bata sani ba. A haka dai suka isa gida. Suna shiga su Hafiz suka kwanta bisa kujeru, shi kuwa Barista Kabir zama yi tare da cewa, "Dija, ki shiga kicin ki dan dafa mata ko indomi ne ta ci." Jin haka yasa tana ijiye mayafinta ta shiga kicin. Ita kuwa Jannat kwanciya ta yi bisa kujerar da ke gefen Barista Kabir don zazzaɓin da take ji sosai. Shi kuwa cikin natsuwa ya ci gaba da tausar zuciyarsa. Rayyan kuwa cikin sanyi yake tako step ɗin yana mai sauke ajiyar zuciya na kukan da yayi ta yi, yayin da jikinsa kuma ke ta baza kamshi na musamman. A hankali ya iso ya tsaya tsakiyar falon, kai ya dan sunkuyar ganin yadda mami da mami suka zuba mishi idanu. Cikin sanyi ya ce, "Mami, ba ku yi bacci ba?" Kai ta jinjina masa. Mami ko cikin sanyi ta ce, "Yau kan kwanan zaune za mu yi na yaushe gamo." Kai ya dan jinjina, kana cikin wasiya ya nufi kicin. Fridge ya buɗe chocolate nasa ya dan ko kana ya fito ya nufi falon Jannat ɗin, su kuwa da ido suka raka sa.
A can gidan Barista Kabir ko da sauri Jannat ta tashi zaune lokacin da Aunty Dija ta ijiye mata plate ɗin indomi da kwai a gabanta. Tururin su ya bige ta. A gigice ta nufi bathroom da ke cikin falon tana mai yin wani irin masifaffen kakari da yunƙurin amai. Da sassarfa Aunty Dija ta bi bayanta, yayin da shi kuwa Barista Kabir cike da mamaki yake cewa, "Subhanallahi, lafiya kuwa ina?" Babu mai bashi amsa, haka yasa ya rufa musu baya. Tuni su Hafiz kuwa sun yi barci, ita kuwa Jannat amai take cikin tsananin azaba. Ga wani irin fitinannen zazzaɓin da take ji kamar zai kashe ta. Amai take yi a gigice. Wani irin duhu ne da jiri suka rufe ta a tare. Haka yasa ta bata hayyacinta saboda abubuwan sun yi mata yawa a wannan yau. Da sauri Barista Kabir ya tallafe ta tare da ɗago ta cak. Cikin kiɗima ya juya ya nufi waje yana cewa, "Subhanallahi, Dija, zauna da yara, bari in kai ta asibiti." Cikin tashin hankali Anti Dija ta ce, "Inna lillahi, abban Hafiz, mu je tare." Yadda ya ga har yanzu tana kakarin amai ɗin ne ya sa shi ƙara gudu. Bayan mota ya sa ta kana ya shiga gaba yana lalubo kaki ɗin a aljihunsa. Kafin ma Anti Dija ta ido sa har ya ja motar. Mai gadi kuma ya buɗe mishi gate ya ja ya tafi. Dole Anti Dija ta koma cikin gida. Asibitin Dr. Sajo ya wuce da ita, cikin sa'a ko ya samu Dr. Sajo, dama asibiti ya nufa ba gida ba. Amsar ta aka yi cikin gaggawa tare da bata taimakon gaggawar da suka samu aman nata ya tsaya. Sannan aka fara yi mata dukkan gwaje-gwaje da suka dace. Da ɗan saurinsa ya fito falon yana cewa, "Mami, ina take ne?" Cikin kau da kai mami ta ce, "Waye ɗin?" Da sauri ya ce, "Jannat mana, na duba ba ta falo, a bedroom na su Zaitun kawai na samu tana barci, har bathroom na duba ba ta nan, mami ina take?" Da sauri duk suka juyo suka kalli ƙofar falon jin muryar Abba na cewa, "Wa'adin ne ya cika, ba dama wata 8 ko shekara 1 ka yi yarjejeniya da Barista Kabir cewa za ka sakar masa ‘yarsa ba, don haka santa ba don baka santa kuma ba za ka so ta ba, don haka yanzu sai ka rubuta takardar sakin ta ka bani in kai mishi, don shi kam ya tafi da ‘yarsa." Kamar saukar arada haka ya ji kalmar Abba. Lokaci ɗaya suka ɗugunzuma mishi lissafi da natsuwa, cikin yanayin dabircewa ya ce, "Ni kuma?" Ido Abba ya zuba mishi tare da tsare shi da su. Cikin tsananin kiɗima ya ji wata zufa na keto masa. Muryarsa a sarƙafe ya ce, "Abba." Da sauri Abba ya daka masa tsawar da ta sa shi zamewa ya zauna ƙasa da daɓas. Hannunsa duka biyu ya sa ya dafa kansa. Shi kuwa Abba gefen mami ya je ya zauna a ƙasa kusa da matarsa. Sun koyar da kai a matsayinsa na ƙarami a kanta, cikin nutsuwa ya kora mata dukkan bayanan da Barista Kabir ya yi masa. Ita kanta mami jikinta ya yi sanyi. Mami ko kai kawai ta jinjina ta miƙe ta wuce ɗaki inda Zaitun take ba tare da ta yi magana ba. Shi ma Abba miƙewa ya tafi yana mai cewa mami ta biyo shi. Haka ta miƙe ta bi shi. Ya zama sun yi wa Dr. Rayyan watsiyar dila. Wani irin tashin hankali yake ji mai gigitarwa. Cikin fargaba ya miƙe da sauri ya haura sama. Wayar sai ya ɗauka ya fara dannawa Barista Kabir kira. Sai dai wayar na shiga ba a ɗagawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira, wato abokiyar nishaɗinku, wanda ta saba kawo muku sirrika iri daban-daban na gyaran aure. Yau ma na zo muku da wata takadiriyar mallaka ne, mai taken mallakar gado. Mallaka ce da za ki mallake mijinki a kan gadonki. Ina matan da suke cewa ba su da ɗanɗano da kuma ni'ima irin ta kowace ‘ya mace. Ina matan da suke cewa mazajensu ba sa jin daɗinsu, haka zalika ba sa gamsuwa da su ta ɓangaren mu'amalar aure. Ina matan da suke mamaki idan har aka ce musu namiji yana yi wa mace sumbatu a lokacin da yake saduwa da ita. Na san da yawa mata suna mamaki idan aka ce namiji yana yi wa mace sumbatu har ma ya dinga zindima mata ihu a lokacin da yake saduwa da ita. To uwar gida, idan har kina so ki tabbatar da cewa haka ne, to ki yi amfani da wannan mallaka mai suna mallakar gado. Sirrika ne guda biyu da mace za ta yi amfani da su a lokaci guda. Akwai matsi, sannan kuma akwai turare a cikin shi wannan mallakar gadon. Shi wannan turaren mallakar gadon za ki fesa shi ne a kan gadon da kika tabbatar da cewa za ku yi kwanciyar aure da ke da mai gidanki a kan shi. Bayan kin fesa turaren a kan zanin gadon da kuma filon da za ku kwanta, sai ki ɗauki wannan matsin shi kuma ki yi matsi da shi. In dai har kin yi amfani da wannan sirrika guda biyu, in dai ta ɓangaren kwanciyar aure ne, babu wata ‘ya mace da ta isa ta fi ki a wajen mai gidanki. Amfanin shi wannan turaren yana ƙara wa namiji soyayyarki, sannan kuma ya dinga jin a koda yaushe yana son kusantarki. Amfanin wannan matsin kuma zai sa namiji ya dinga jin daɗinki, irin jin daɗin da bai taɓa ji a tattare da ke ba.
Domin babu abin da yake sa namiji ya dinga wulaƙanta ki, ya dinga nuna miki tsana ƙarara, sannan kuma matan waje su dinga ɗauke wa mijinki hankali. Kamar namiji ya kwanta da ke, ya ji ki salam babu wani text. Ta yaya zai gamsu da ke alhalin baki da ni'ima ko daɗin da za ki iya gamsar da mijinki? Ba sai ta hanyar boka ko malam ko kuma asiri ake iya mallakar namiji ba. A kan gadonki ma za ki iya mallake mijinki cikin ruwan sanyi. Ga masu buƙatar wannan takadiriyar mallakar, za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 08142800199. Sannan ita wannan mallakar gadon ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya, kama daga America, Saudiya, France, Germany kai da ko'ina ma a faɗin duniya muna kai magungunanmu. Don Allah idan har kin san ba siya zaki ba, kada ki kira wannan number. Sannan kuma ga masu bibiyar mu ta WhatsApp, don Allah da zarar kin min magana ta WhatsApp, kai tsaye ki gaya min abin da kike buƙata ba tare da wani dogon bayani ba. Sannan kuma wannan number ba ta tura littafi ba ne. Idan har littattafai na kike buƙata, ki je YouTube channel ɗina mai suna Abokiyar Nishaɗi TV ko kuma Mira Hausa Novels. A can ne za ki samu littattafai na. Na gode.
Cikin fargaba ya miƙe da sauri ya haura sama. Wayar sai ya ɗauka ya fara dannawa Barista Kabir kira. Sai dai wayar na shiga ba a ɗagawa, saboda ya bar wayar a falon inda ya tashi. A can asibiti kuwa, cikin sauke numfashi Dr. Saje ya kalli Barista Kabir da ke zaune a gabansa, cikin murmushi ya ce, "Congrats barista, ka kusa samun jika nan da watanni 8 masu zuwa. Dan Jannat na da ciki na kimanin kwana 25 zuwa wata ɗaya." Cikin wani irin mamaki da tarin al'ajabi Barista Kabir ya miƙe tsaye. A gidan Barista Kabir kuwa, da sauri Anti Jija ta amsa kiran Rayyan da ke ta shiga wayar barista. Shi kuwa Rayyan yana jin an ɗaga ya ce, "Why, why barista, me yasa za ka yi min haka?" Da sauri Anti Dija ta ce, "Rayyan, ba shi bane." Cikin sauri ya ce, "Ina yake?" "Ya tafi asibitin Sajos Hospital ɗin Dr. Saji ya kai Jannat, ba ta da lafiya, sai amai take yi kamar za ta suma." Cikin tsananin tashin hankali ya katse kiran tare da zarar key ɗin motarsa. Gudu gudu yake saukowa har yana taka step ɗin bibbiyu. Babu kowa a falon, haka yasa ya fita. Shiga motar sai yana danna wa horn a gigice, haka ne yasa ya wangale masa gate. Kai tsaye Sajos Hospital ɗin ya wuce. Yana isa ya parking, kana ya kusa kai cikin asibitin. Kasancewar lokacin 12 ta shi yasa babu zirga-zirgar mutane. Kai tsaye ya wuce ofis ɗin Dr. Saje bisa jagorancin wata nurse. Suna isa wurin ta ce masa nan ne. Kai ya jinjina mata, kana ya kutsa kansa ciki. Cike da tashin hankali ya kalli Barista Kabir da ke ɗagowa daga sujjadar da ya yi. Yana ganin sa ya ce, "Barista, ina matata?" Cikin tsare fuska barista ya ce, "Matarka a da ba, ai yanzu kam ɗiyata ce, duk da ka ci amana ta, ka karya alƙawarin da kai min, ka raba ta da budurcinta." Cikin mamaki ya ce, "Wallahi ni ban yi mata komai ba, ban raba ta da budurcinta ba, amma ina son mamata, dan Allah ku janye wannan sharaɗin. Amma wallahi tallahi billahi azumi ban kusance ta ba, ban keta budurcinta ba." Cikin tsananin tashin hankali da tsoro Dr. Saje ya miƙe tsaye tare da cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rayyan, me kake faɗa haka kamar tatsuniya, bayan Jannat har ciki take da shi na wata ɗaya, sannan kake rantsewa? Kaga ga shaidar gwajin da muka yi mata." Ya ƙara maganar yana jiyo masa takardar scanning da suka yi mata. Cikin wani irin yanayi mai wuyar ganewa ya fara jinjina kansa tare da cewa, "Wallahi na rantse da girman zatin Ubangiji ban kusance ta ba, ban raba ta da budurcinta ba." Cikin tsananin tashin hankali, tsoro, kiɗima, gegeta, Barista Kabir ya ce, "Kai, dan Allah ka daina raina min hankali da rantsuwa, to cikin na uban na waye ne kenan?" Cikin zudda hawaye ya fara jujjuya kai, murya a raunace, cikin gazgatawa ya ce, "Na rantse da Allah da manzansa da kujerar al'arshi ban kusance. Kuma cikin nawa ne kuma halitta ce." Cikin zafi barista ya kuma daka mishi tsawa a hargitse ya ce, "Kai, tafi daga nan, ko a garin gaba-gaba a ya haka, yo in ba mahaukaci ba wa zai ji wannan tatsuniyar taka yarda? Kai da bakinka ka ce ka yi min alƙawarin ba za ka kusance ta ba, sannan ka je ka yi wa yarinya ciki, yanzu ka zo kana wani cewa wai kai baka raba ta da budurcin ta ba kuma ciki naka ne." Cikin faɗin gaskiya Rayyan ya ce, "Haba barista, ni yaro ne ko ni mahaukaci ne da zan yi ta rantse maka akan ƙarya? Da Allah fa na rantse maka, wallahi wallahi ban kusance ta ba, ban raba ta da budurcin ta ba. Kana ciki kuma nawa ne, domin ni na san wace ce Jannat, na san matata.
Tana nan a cikakkiyar budurwa. Kana amintacciya ce a gare ni. Batun wani tsohon alkawari kuma ai yarinta ce ta sa na yi shi a bayan ma. To fa magana ta ɗau zafi, kowa ya kafe akan gaskiyarsa. Shi kuwa Dr. Saja komawa ya zauna yana sauke numfashi domin ya fi yarda da Rayyan, sai dai ya bashi dariya da kalmar wai yarinta ce. To a cikin watanni 8 ɗin kenan ya girma. Shi kuwa barista cikin asalin takaici da baƙin ciki ya ce, "Rayyan, yarinta ko?" Da sauri ya gyaɗa masa kai alamar eh. Shi kuwa barista ci gaba yi da cewa, "To yanzu ka girma kenan, baka kyauta min batun da ka san sharaɗin mu. Me yasa da ka ji ka girman zaka maida min yata bazawara? Da sai ka bar nan aura mata dan uwanta Aziz, na san shi yana son ta." A haukace Rayyan ya ce, "Kai barista, ka ce duk abin da ka ga dama, ai ko da na kusance ta matata ce, halaliya ta, sadaki na biya. Kuma da aure na akan ta kake wani cewa zaka aura mata wani. To mu gani mu ga yadda za a yi a aura mata wani. Mu magwaji ya gwado ya mu gani." Cikin fesar da numfashi barista ya ce, "Ka manta sharaɗinmu ne da alƙawarin da ka ɗaukar min?" A fusace ya ce, "Sharaɗin banza, sharaɗin wofi, ni babu ruwana da wani makararren sharaɗi. Matata ce, ciki kuma nawa ne, kuma wallahi duk abin da ya samu matata da ciki na za a ga bala'i mai kai da kafa da fiffige, ya sun ina son matata." Cikin sanyi Dr. Sajo ya kamo hannun Rayyan da ke wani rawa da karkarwa ya ijiye shi bisa kujera. Kana ya kamo hannun barista shi ma ya ijiye shi. Kallon kallo suke yi wa juna cikin nutsuwa. Dr. Sajo ya ce, "Dr. Rayyan, me yasa ka ce ciki naka ne bayan kuma ka rantse baka kusance ta ba?" Cikin tarin fargabar ƙudurin da ya gano abbansa da barista Kabir suke da shi ya ce, "Tun shi ba likita bane, bai san cewa a duniya babu wani abu da ya kai sperm sauri ba. To ka gaya mishi ya san da haka. Jannat dai matata ce, kana cikin shaidun ɗaurin aurenmu. Na sani na yi masa alƙawarin ba zan raba ta da budurcinta ba a wancan lokacin da nake ga zan iya rayuwa babu mace. To amma ai ban yi mishi alƙawarin ba zan yi wasa da ita ba in ji ɗumin jikinta ba. Wallahi ban kusance ta ba, tana nan da budurcinta, ko daren shekaran jiya na tabbatar da haka. So amma lokuta da dama muna kasancewa tare da ita a matsayin mata da miji. Ɗaki ɗaya, gado ɗaya, filo ɗaya, manne da juna. A lokuta mabambanta na samu nutsuwa a jikinta wanda nake da ilimin irin wannan kan iya samar da ciki. Domin kai ka sani ciki saurin shiga ne da shi. Ban yi kokwanton cikinta ba. Na kuma yi imani cikin nawa ne, halatta ta ce. Domin haɗin sperm na kan iya wucewa jikinta da ƙudurin kashe ta bangiji. Kuma alhamdulillahi wannan ma ya ishe ka ishara barista. Na san na yi kuskuren furici a baya, amma haka ba yana nufin ni Rayyan wai zan saki matata ba ne." Murmushi mai cike da mamakin tsaurin idon Rayyan Dr. Sajo ya tare da jinjina kai, tabbas maganarsa gaskiya ne. A duniya sperm yana cikin abubuwan da suke da masifar sauri. Kana a duk sanda namiji ya kamo yana kawowa ne da ƙwayayen haihuwa 1000 masu tsinin baki, yayin da na mace ɗaya ne. Na macen zai yi fafutuka har ya samu ya yi karo da abokin rayuwa su haɗu su zama ciki. Tabbas wannan amintaccen bincike ne da likitocin duniya suka yarda da shi. Yana kuma faruwa a lokuta da dama har akan ballagazazzun mata masu buƙatuwa a zaman samarinsu, wai da nufin ai wasa kawai za su yi ba za a shiga ba. Daga wannan wasan ko Ubangiji ke yin ikonsa sai ka ji ciki ya samu. Hattara gare ku 'yan mata. Cikin sanyi ya kalli barista Kabir da yake murtuke da fuska, kana a hankali ya ce, "Barista, wallahi kamar yadda ya gaya maka ciki na shiga a wannan yanayi. Muddin dai ya yi inzali a kanta har ya kai ga yana jin ɗuminta. Kuma haka ba yana nufin ya ratsa budurcinta ba ne. Ka yarda da ni, wallahi tallahi haka na faruwa da izinin Ubangiji." Wani dogon numfashi barista Kabir ya sauke da ƙarfi tare da lumshe idanuwansa. Shi ƙwarai a hankali ya sassauta murya cikin natsuwarsa da ta fara dawowa ya ce, "Dan Allah barista, ina Jannat take? Ina buƙatar ta kusa da ni." Cikin haɗa fuska barista ya miƙe tsaye tare da cewa, "Yarinyar da kace baka son ta, ka tsane ta, ba za ka kuma taɓa son ta ba, ta yaya zan bar marainiyar Allah a hannunka bayan na san ba son ta kake yi ba? Ai wannan ba zai taɓa yiwuwa ba." Yana faɗin haka ya fice. Shi kuwa Rayyan hannu biyu ya sa ya dafa kansa tare da faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah dakta ka taimaka mini. Wallahi barista zai azabtar da mu. Ya sa abba na ma yana fushi da ni. Dan Allah ka taimaka min a matsayinka na waliyin auren ta gare ni." Cikin sauke numfashi Dr. Sade ya ce, "Ka yi haƙuri, na yi ƙoƙarin hakan tun kafin ka sani, to amma barista Kabir da abbanka sun ƙi su saurare ni. Amma yanzu ka yi haƙuri ka koma gida mu ga abin da gobe za ta yi." Da sauri ya ce, "Da ƙyar zan iya komawa gida bayan Jannat ba ta tare da ni, kuma ba ta da lafiya. Ta yaya zan samu natsuwa?" Ya kara maganar kamar zai yi kuka. Shi kuwa Dr. Sajo cikin son kwantar masa da hankali ya ce, "Rayyan, ka bi magana ta ka koma gida, ka je ka ji da iyayenka. Ni kuwa na yi maka alƙawarin zan ji da barista Kabir. Ko don cikin nan da Allah ya samar da shi a tsakaninku." Ina Rayyan fa ya kasa fahimtar yaren, haka ya tasa Dr. Sajo a gaba da magiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Mata, to fa, ina maza masu kutaren hannu, ina mazan da suke da shi amma ba sa ba wa matansu. Wato masu hannun jarirai kenan. To uwar gida, buɗe kunnen ki ki ji. Ga wani magani da muke kiransa ATM. Shi dai wannan magani mai suna ATM, mahaɗinsa shi ne cingom. To fa, kun ji wata sabuwa kuma. Shi dai wannan magani idan har kika yi amfani da shi wanda mahaɗinsa cingom ne, kika jefa a bakinki a lokacin da kike buƙatar tambayar maigidanki wani abin. In har maigidanki ya ji ƙamshin wannan maganin gami da cingom ɗin nan, to duk abin da kika tambaye shi jikinsa na rawa sai ya baki. Amma sai dai na ce ‘yar uwa ki ji tsoron Allah. Kada ki sake ki tambaye maigidanki idan har kin san ba shi da shi. Sannan kar ki tambaye shi a lokacin da kika san ba shi da halin yi miki duk abin da za ki tambaye shi. Kuma ko umarni kika ba shi, to tabbas sai ya bi. Don haka kada ki ba shi umarnin da kika san zai kauce wa ƙa'idar addinin Musulunci. Domin da zarar ya ji ƙamshin wannan maganin mai haɗe da cingom ɗin nan, tamkar raƙumi da akala haka zai dinga binki. Sannan kuma tamkar ATM haka za ki dinga tatsarsa. Sai dai sharaɗi, don Allah kada ki tambaye shi a lokacin da kika san ba shi da shi. Domin duk yanda zai yi sai ya nemo ya baki. Kuma daɗin daɗawa shi dai wannan maganin, idan har kika yi amfani da shi a ranar kuma mai gidanki ya zo ya kusance ki, tamkar wannan cingom ɗin. Haka mai gidanki zai ji daɗinki ya dinga rintuma miki sambatu. Don haka shi dai wannan sirrin aiki biyu yake yi. Na farko ga matan da mazajensu ba sa kyautata musu, wato masu hannun jarirai. Na biyu shi ne ga matan da mazajensu kwata-kwata ba sa jin daɗinsu, sannan ba sa nuna gamsuwarsu da su. Sannan kuma shi dai wannan maganin mai suna ATM ba a samunsa a kasuwa, a wajenmu kaɗai ake samunsa. Domin akwai masu yin magunguna na bogi suna ƙarya da cewar kayan wajen abokiyar nishaɗi ne, to ƙarya ne, kayana a wajena kaɗai ake samunsa. Sannan in dai kin yi odan maganinmu, muna iya aikawa kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya. Kama daga kan Najeriya har zuwa ƙasashen waje, kamar su Nijar, US, kai har ma da Saudiya, kai ko'ina a faɗin duniya in dai ka yi odar maganina zan iya aika maka. Don haka ga masu buƙatar magungunanmu za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199. Don Allah idan kin san ba siya za ki ba, kada ki kira wannan number domin wannan layin na business ne kawai.